أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا وكريمنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'ad, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci mai albarka. Muna kuma godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan yammaci mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, cikin wannan gari namu mai tarin albarka, garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, a kuma wannan masallaci mai albarka. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, alhamdulillah. Ni'ima wata falala ce mai lafiya, wata ni'ima ce mai girman gaske. Allah ta'ala ya maka ni'ima ta lafiya, ka gode wa Allah ta'ala. Arziki ne mai zaman kanshi. Allah ya yi wa bayansa ni'imomi masu yawan gaske. Allah ta'ala yake cewa: "Wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha." Da za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, to da ba za ku iya ƙirga su ba, in ji Allah ta'ala. Alhamdulillah. Sannan muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya yi mu 'yan adam. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haka Allah ta'ala yake cewa: "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah yana cewa: "Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahma, summa ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Wannan ayoyi duka suna nuna ni'ima ta halittar ɗan adam. Alhamdulillah da Allah ya mu 'yan adam. Sannan muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya yi mu musulmai. Allah ta'ala cikin ganin daman shi yakan zaɓa daga halittunsa kuma yi musu ni'ima ta musulunci. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka Allah ta'ala ya ce shine ya halicce ku, daga cikin ku aka ware wasu can suka zama kafirai, kuma Allah ta'ala ya ware wasu suka zama mumine, suka yi imani da shi. Mun gode wa Allah. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya mu cikin al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al'umma da babu irin ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mun gode wa Allah ta'ala, wanda ka ni'imomi ne masu girman gaske. Sannan muna yi wa Allah ta'ala godiya mara iyaka da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin shine annabinmu. Alhamdulillah, babu annabi mai girman daraja, mai girman matsayi, zaɓaɓɓe a gurin Allah ta'ala irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta dalilin shi muka zama al'umma da tafi kowace al'umma. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sannan muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu littafi wanda ya fi kowane littafi, wanda ya fi kowane littafai a cikin littafai kutubu samawiya da Allah ta'ala ya saukar. Ya zaɓi littafin da ya fi kowanne a ciki, sai ya ba wa annabin da babu irin shi, ya ba al'umma da babu irinta. Wannan littafi shine littafin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'an littafi ne wanda babu irin shi a cikin littafai kaf. Mun gode wa Allah ta'ala da ya ba mu littafin Alƙur'ani, muka zama ahalin Alƙur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne wanda duk wanda Allah ta'ala ya masa falala ya zama yana ƙarƙashin inuwa ta Alƙur'ani, to ya gode wa Allah ta'ala. Allah ya gama mar baiwa, ya gama masa ni'ima. Idan muka duba da Allah ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkan kaunu gaba ɗaya, sai kuma ya zaɓo littafin da ba irinsa sai ya ajiye mar. Da Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko Alƙur'ani ya bayar a kawo Annabi. Littafin nan jumla sukutum ɗin shi aka ɗauko shi daga Lauhil Mahafuz, aka kawo aka ajiye shi a Baitul Izzati Daga nan ake ɗauko shi bisa sababi asbab na saukar, sai a ringa kawo shi aya bayan aya, sura bayan sura. Aka gama sauke Alkur'ani a cikin shekaru 23, aka samu wasu ayoyi makkiya, aka samu wasu ayoyi madaniya. To wannan duka idan muka duba girma ne na Alkur'ani. Sannan idan muka duba a hatta garin da Allah ta'ala ya sauke Alkur'ani, sai ya zama gari ne mai girman gaske, mai daraja ta gaske. Makka sai tafi dukkan garuruwa. Saboda me? Saboda wato wuri ne wanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka fara saukar da Alkur'ani mai girma. Shi yasa sai ka ji an ambaci sura, sai a ce wannan surar makkiya ce. Sannan na biyu ga Madina, Almadinatul Munawwara. Shigan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, sai ya zama yana tafe ne da kayan shi. Yana shiga Madina, duk ayar da aka saukar da ita a Madina sai ta zama ita kuma madaniya ce. In aka ce suratu kaza, sai ka ji an ce makkiya, ko suratu kaza, sai ka ji an ce madaniya. Kaga a garuruwa kaf ba garuruwan da suka yi daraja, suka yi kima, suka fi kowane gari kaman garuruwan nan guda biyu, Makka da Madina. Me ya saka? Saboda sun samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin su da Alƙur'ani mai girma. Sannan haka idan muka duba watan da Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shi ma sai zama wata ne wanda ake gogayya da shi cikin watanni masu daraja, shine watan Ramadan. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan. Watan Ramadan sai aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Saukar da Alƙur'ani a ciki sai ya ƙara wa watan daraja mai girman gaske. Haka idan muka duba mala'ikan da ya hidimar kawo Alƙur'ani, sai Allah ta'ala ya karrama shi, ya girmama shi a cikin dukkan mala'iku. A duk mala'iku sai ya zamana ba mala'ikan da ya kai shi daraja, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Me ya saka? Saboda ya hidima ta Alƙur'ani tsakanin Allah zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan ashe kaga idan ka duba duk inda aka ce an raba shi da Alƙur'ani mai girma, to na abin dole sai kaga darajarsa ta bambanta da sauran abin da ko wanda ba a raba shi da Alƙur'ani mai girma ba. Haka nan idan muka duba yan uwa, duk wanda Allah ta'ala ya bashi littafin Alƙur'ani a matsayin ya zama mahaddacin Alƙur'ani, to sai ya bambanta da dukkan wanda ba mahaddaci ba. In muka duba Alƙur'ani mai girma, shine littafi ɗaya wanda idan ka karanta shi kana da lada, sanin iyakan ladan sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Amr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun, alhasanatu bi asharati amsaliha." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta harafi ɗaya, harafi kawai ɗaya a cikin littafin Allah na Alƙur'ani, to yana da lada, kowanne harafi yana da lada. Sannan wannan ladan guda ɗaya, sai manzon Allah ya ce za a linka maka shi sau 10. Fala wannan hasana ɗin bi asharati amsaliha, za a baka misalin ta 10. Shi yasa ma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa mimun wa lamun harfun wa mimun harfun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai alif lam mim shine harafi ba, a'a, alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Kenan kowane harafi na alif da lam da mim, wannan harufan guda uku, kowane ɗaya ne kake da wancan hasana ɗin. Sannan kowace hasana kuma sai aka baka asharatu amsaliha. In ba littafin Alkur'ani ba littafin da yake da wannan falala, yake da wannan karamci, sai littafinmu na Alkur'ani mai girma. Sannan in ka karanta Alkur'ani har ka haddace shi, ka zama mahiru a Alkur'ani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara." Wanda ya zama mahiru Alkur'ani, to lalle tare da shi akwai wasu mala'iku masu darajan gaske wanda Allah ta'ala yake warowa ya bashi, wanda kullum suna tare da wannan mahirin Alkur'ani. Sannan wanda yake karanta Alkur'anin amma kuma Ƙur'ani yana ɗan bashi wahala, yana kan nema, Shi kuma sai manzo Allah ya ce wallazi yaqra'uhu wa huwa alaihi shadidun aw wa huwa shaqqun alaihi falahu ajrani. Wanda yake karanta alqur'ani kuma daƙyar yana kan nema, yana kan tada baki, yana kan yaya zan san shi, ya zan karanta shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi kuma wannan falahu ajrani, yana da lada guda biyu, shi ladansa biyu ne. To kaga in ba littafin alqur'ani ba, ba inda za a samu wannan. Shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kwatanta masu karatun alqur'ani sai ya ce a mu'minul lazi ya qara'ul qur'an, sai ya ce misalul uturujja, misalin masalul mu'minin lazi ya qara'ul qur'an ka masalil uturujja, misalin muminin da yake karanta alqur'ani sai ce kamar misalin gwanda. Sai ya ce ita gwanda in ka same ta, rihuha ɗayyibun wa da'amuha hulwun, tana da ɗanɗano mai daɗi sannan kuma ƙanshinta na da daɗi, ga ƙanshi mai daɗi ga kuma ɗanɗano mai zaƙi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma kaga muminin da kuma baya karanta alƙur'ani, mu'minin lazi la yaqra'ul qur'an, sai ya ce masalul mu'minin lazi la yaqra'ul qur'an ka masali tamra. Shi kuma misalin muminin da baya karanta alƙur'ani sai ya ce kamar dabino yake, ba shi da ƙanshi, zaƙin ne kaɗai yake da shi, amma dabino ba shi da ƙanshi. To haka muminin da baya karanta alƙur'ani. To kaga haka a wani hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyar da ba ta da hadda ta alƙur'ani ko sura ko aya ta alƙur'ani, ya ce kamar gida ne rusasshe, kamar rusasshen gida ne. Saboda haka ƴan uwa, lalle littafin alƙur'ani littafi ne mai girman gaske. Haka dukkan mumini idan ya yi aiki, duk aikin da mumini ya yi, za a ce masa yana da sakamako kaza, sannan ranar alkiyama yana aljanna kaza, za a ba shi aljanna firdausi ko jannatu adini ko aljanna mai kaza. To amma shi mahaddacin alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu li sahibil qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha. Shi mahaddacin alqur'ani a ranar alkiyama aljanna za a ce masa ne kawai kai ta karantawa kana hauhawa, ka karanta ka hau, ka karanta ka hau. In ka hau ka tafi iya limit ɗin inda za ka tsaya, muddar inda za ka tsaya aljannarka, sai ce yana nan ƙarshen ayar da za ka karanta a cikin alkur'ani. Iya ƙarshen ayar da karanta alkur'ani, iya yawan haddarka, iya tsawon ko martaba ta aljannarka. Mai hizifi 60 sama da shi babu wani aljanna. To kaga wannan in ba alkur'ani ba, ba inda za a samu wannan. Shi ya saka wata ran Imamu Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala innaha satakunu fitnatun, ya ce lalle ku saurara ku ji, akwai wata fitina da za ta zo. Manzon Allah yake gaya wa Sayyidina Ali, ya ce akwai wata fitina da za ta zo. Sayyidina Ali da ya ji wannan sai ya ce famal makhraju minha ya rasulullah, menene mafita in wannan fitina ta faru? Mecece mafita da mutum zai fice daga cikinta, fitina ba ta shafe shi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullahi, littafin Allah alqur'ani shine kankat, shine mafita. In ka riƙe alqur'ani, sai manzo Allah ya ce to ka fita, ka tsira. Matukar ka riƙe alqur'ani to shikenan ka fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ashe duk yadda abubuwa suka rikice, mafitar shine a kama alqur'ani. Man qala bihi sadaqa wa man hakama bihi adala. Manzo Allah ya ce wanda yayi magana da alqur'ani to yayi gaskiya. In dai qur'ani zaka faɗa da shi to kayi gaskiya. Haka wanda yayi hukunci da alqur'ani babu adalin da ya kai shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba adali wanda ya kai kamar alqur'ani. Sai ya ce wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim. Wanda ya kira zuwa ga alqur'ani kuma to wannan mutum an shiri da shi zuwa ga hanya miƙaƙƙiya fitar tabbatacciya wanda babu irinta. Saboda haka littafin Allah, yan uwa, babu kamar shi. Littafi ne guda ɗaya wanda Allah ya ba mu. Mu duba, in Allah ta'ala yana so ya zaɓi bayin shi su zama zaɓaɓɓun bayi, sai ya ba su alƙur'ani.
Allah ta'ala yake cewa thumma awrasna alkitaba allazi nasdafaina min ibadina. Wannan ayoyin da za mu karanto suna nuna girman daraja na mahaddata Alqur'ani mai girma. Allah sai ya kasa mahaddatan kashi uku. Allah ya ce summa awrasna alkitaba allazi nasdafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah zalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba 'anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Sadaqallahu alazim. Wannan ayoyi abin da suke nuna shine Allah ya ce sannan ku gane sai muka gadar da wannan littafin namu na Alkur'ani ga wasu zaɓaɓɓu daga cikin bayinmu wanda muka zaɓe su. Auren sanar kitabar da zai nasɗafaina min ibadina, wanda muka zaɓo su daga cikin bayi, muka karce muka zaɓo su, sai muka gadar musu da littafin Alkur'ani. Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsi, a cikin su akwai mai zaluntar kanshi, wa minhum muqtasid, a cikin su akwai mai tsakaitawa, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, a cikin su kuma akwai wanda yake rige-rige da littafin Alkur'ani zuwa ga aikin alkhairai. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala mai girman gaske. Sai Allah ya ce dukkan su jannatu adinin, aljanna gidan dawama ita ce makomarsu, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramai ke gudana ta karkashinta, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an. Sai Allah ya ce kuma ranar alkiyama su yan aljanna za a musu tufafi ne daga lu'lu'i da zinare, suna da auroro na ado, munduwa na ado a cikin aljanna. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa libasun fiha harir, tufafinsu kuma alhariri ne. Tufafinsu wa libasun fiha harir, tufafinsu a cikin aljanna tufa ne na alhariri, tufa ce wanda wato sai dai wanda ya je ya ganta. Wa qalu, sai suka ce kai alhamdulillahi allazi azhaba annal hazan, mun gode wa Ubangijinmu da ya tafi da bakin ciki da damuwa ga barinmu. Inna rabbana lagafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai gafara ne, abun godiya ne, mai gode wa bayansa. Allazi ahallana daral muqamati min fadli, shine ubangijin da ya saukar da mu a gida daral muqamati, gida na dawwama, aljanna kenan, min fadlihi, saboda falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, ya saukar da mu a masaukin da la yamassuna fiha nasabun, ba wani sauran abu na wahala ko gajiya ko wani tashin hankali da zai ƙara samun. Wala yamassuna fiha lugub, haka nan tashin hankali ko ka yi abu ka ji ka gaji, ko ka yi wani abu ka ji damuwa a ƙarshen sa, babu shi a cikin aljanna, musamman ga mahaddata Alƙur'ani mai girma. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah. Allah ta'ala ya gama mana komai da ya ba mu littafi na Alƙur'ani mai girma. In Allah ya baka Alƙur'ani, ya gama maka kyauta. Allah subhanahu wata'ala ya gama wa bawa kyauta in ya bashi Alƙur'ani. Sannan wata daraja ta Alƙur'ani, magana ce ta Allah, magana ce ta Allah. Ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, dukka magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Duk ayar da ka fidda a cikin Alƙur'ani to magana ce ta Allah, sannan siffa ce ta Allah. Shi ya saka ma littafin Alƙur'ani ba a ce masa halitta. Ba zai ka ce littafin Alƙur'ani halitta ba, a'a, shi littafin Alƙur'ani ba halitta ba ne. Shi ya saka ma wasu suke fassara wannan ayar da cewa lillahi al'amru ala lahul khalqu wal amru, ala lahul khalqu wal amru. Ya suka ce al khalqu sauran halittu, wal amru shine Alƙur'ani. Saboda haka littafin Alƙur'ani ba halitta ba ne, a'a, magana ce ta Allah, maganar Allah kuma siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani kuma shine la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Barna ba ta zuwa marta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Shi ya saka ma sai na Umar yake cewa wanda Alƙur'ani bai ishe shi ba abin da zai ishe shi, wanda Alƙur'ani bai warkar da shi ba abin da zai warkar da shi. Alƙur'ani shine duk ayar da ka ɗauka a cikin Alƙur'ani ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da shi, to Allah zai amsa maka. Duk aya, kar mu ce banda wata aya kaza ko aya kaza, a duk aya a cikin Alƙur'ani in ka ɗauke ta ka roƙi Allah da ita, kai tawassuli da ita a kan duniyar ko lahirar ka, Allah ta'ala zai amsa maka. Babu wata aya da za a ware a ce banda aya kaza. Misali, ko rabbanoni na Alƙur'ani, ko rabbanoni na Alƙur'ani, yan uwa, Mu daina cire wata rabbana a cikin Alƙur'ani mai cewa ba a roƙon Allah da ita. A'a, kowace rabbana, kowace irin rabbana ta Alƙur'ani ana roƙon Allah subhanahu wata'ala da ita, tunda magana ce ta Allah ta'ala. Irin su misali kamar ka ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Zaka iya roƙon Allah ta'ala da shi. Kamar irin su ayar Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. Zaka iya roƙon Allah ta'ala da ita. Ai ayar in misali tunanin mutum kafirai suka faɗe ta, a'a, Allah yana ba da hikayar yadda su kafiran suka yi ne, amma gundarin maganar, gundarin ayar, aya ce daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma, sannan kuma magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma siffa ce ta Allah ta'ala. Allah ne ya yi maganar. Saboda haka in ka ɗauko Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim, ai shi yasa gaban ayar Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Irin su ayar su rabbana ajjil lana qiddana qabla yawmil hisab. Kar mu ɗauka aya ce wadda wai ba a roƙon Allah da ita. A'a, aya ce ta Alƙur'ani. Duk rabbanar da ka ɗauka Alƙur'ani ka roƙi Allah da shi, Allah zai amsa maka. ‘Yan uwa, mu daina ware wata aya ko mu ce za mu saki tambaya a kanta. Kaga an ɗauki aya ta Alƙur'ani ana bi cikin gari ana kamar komedi da ita, ana tambaya, sai a tare ka a miƙa ma mai a ce wai da Allah gaya mana rabbana ta cikin Alƙur'ani wanda ba a addu'a da ita. Sai a miƙa wani ya ce ban sani ba. Wannan ba ce gaya mana ayar da rabbana ce a cikin Alƙur'ani amma kuma ba a addu'a da ita. Ba haka ba ne, babu wata rabbana ta cikin Alƙur'ani wanda ba addu'a da ita. Littafin Allah gaba ɗayansa, duk ayoyin Alƙur'ani, duk rabbanoni na Alƙur'ani, duk rabbi na Alƙur'ani, duk Allahumma na Alƙur'ani, aya ce daga cikin Alƙur'ani mai girma, sannan kuma magana ce ta Allah ta'ala, sannan siffa ce ta Allah ta'ala. In ka karanta ta kana da wancan ladan da ake faɗa, sannan haka in ka roƙi Allah da shi kuma Allah zai amsa. Akwai ma malaman da suke ganin irin su rabbana ajillana qiddana qabla yawmil hisab, su a gurin su ma in ka ɗauke ta kai addu'a da ita, Allah yakan biya buƙata da wuri, kamar wata ismullahi al'azam ce wanda Allah yake amsa roƙo da wuri da ita. Saboda haka ƴan uwa da Allah mu girmama littafin Alƙur'ani mai girma, kuma mu ga girman shi, mu ga girman masu Alƙur'anin. Alƙur'ani ya fi ƙarfin a ringa yawo da shi akan titi ko ana tallata shi ko na mai kama da haka, saboda littafi ne mai girman gaske, littafi mai girman daraja wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana shi a don mu riƙe shi mu samu tsira ta duniya da ta lahira. Littafin Alƙur'ani fa wanda ya haddace shi ba shi mai haddar ba fa, iyayen wanda suka haddace ma Allah ta'ala ya ce su aikata duk abin da suke so, Allah ba zai kama su da zunubi ba, zai rubuta musu zunubi ba, saboda kawai suna da ɗa mahaddacin Alƙur'ani. To ina ga shi mahaddacin kansa. Saboda haka littafin Ƙur'ani yana buƙatar girmamawa a gurinmu, masu Alƙur'ani suna buƙatar girmamawa a gurinmu. Duk aya ɗaya ta Alƙur'ani tana buƙatar girmamawa a gare mu. In ka ɗauki misali irin su wa ƙala shaiɗanu lamma qudiya lamru, kaga ayar kawai ta ce wa ƙala shaiɗanu, shaiɗan ya ce, hikaya ce ake bayarwa akan abin da shi shaiɗanin ya ce, amma asalin wa ƙala shaiɗanu mai shaiɗan ya ce, ce lamma qudiya al'amru, wa ƙala shaiɗanu lamma qudiya al'amru, lokacin da aka yanke hukunci shaiɗan zai magana ne da bayi, inda yake cewa in suka ce kai ka mana kaza, ce a'a, illa an da'autukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki. Duka wannan kaga shaiɗan ne yake magana, amma hikaya ce Allah yake bayarwa akan abin da shaiɗan din zai faɗa yinin kiyama da shi da yan wuta a cikin wutar. Amma ba wai asalin ayat tana magana cewa kalma ce ta shaiɗan ba, wal iyazu billah, a'a, magana ce ta Allah subhanahu wataala. Ayar wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, irin su ayar da yan wuta za su yi magana akan ta, rabbana arinal lazaini adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Kalmar rabbana arinal lazaini adallana a cikin wuta ne kafirai za su yi maganar, amma ayar ba tasu bace. Qur'ani yana magana akan abin da zai faru ne. Asalin ayar magana ce ta Allah subhanahu wataala, aya ce ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, Sannan magana ce ta Allah ta'ala, sannan kuma siffa ce ta Allah ita maganar Allah. Saboda haka duk ayar da ka ji an kawo ta a matsayin tana magana akan wani abu, kar ka ɗauka wai wannan maganar a nan take. A wani gun ba sai ka ji ya ce yana cewa innahu laqawlu rasulin karim ba, magana ce ta manzo mai daraja, magana ake akai, amma asalin ayar ta Allah subhanahu wataala ce, magana ce ta Allah kuma siffa ce ta Allah ta'ala. Saboda haka ire-iren wannan ya kamata mu ringa tuntuɓar malamanmu suna nuna mana da saboda mu san yadda ayar take, saboda kuma san yaya shi alkur'anin kansa gaba ɗayansa yake. Saboda haka yan uwa, da wannan kalmomi ne nake jawo hankalinmu don mu gane girma na alkur'ani mai girma da kuma girma na ayoyin alkur'ani da kuma girman a su mahaddata alkur'ani. Yanzu kamar irin su suratul haɗabi, kaga aya ce wanda kai tsaye take magana akan tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agni anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa maratu hammalatul hada fi jidi hablum min Masad. Magana ce akan Abu Lahab da shi da matarsa, akai aka saukar da wannan sura ta yi magana akan su. To haka da yan uwa, duk inda ka ji wannan magana ko irin su wa qala fir'aunu, duka wa qala fir'aunu ko inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khadi'in, dukkan irin waɗannan duka ayoyi ne na alkur'ani. Ba wai ana magana ce magana ce ta fir'auna ba, a'a, ana hikaya akan shi ne, ana faɗansa ne, amma asalin ayar magana ce ta Allah subhanahu wataala. Ko da ita ka roki Allah, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba, kuma ka karanta alkur'ani ne kuma Allah zai taimake ka. Allah ya taimake mu yan uwa, Allah ya sa alkur'ani ya cece mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana san alkur'ani, ya ƙara mana ganin daraja na alkur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala malamanmu na alkur'ani mai girma, manya da wanda suke cikin shekaru na tasowa duka, muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya ƙara karama, ya ƙara girma da daraja ta alkur'ani. Muna kuma roƙon Allah ta'ala malamanmu na alkur'ani da suka riga mu gidan gaskiya da dukkan magabatanmu gaba ɗayansu, albarkacin alkur'ani Allah ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara. Mu da suka bari, Allah albarkace mu, ya ba mu shekaru masu yawa masu albarka na hidimta wa alkur'ani mai girma. Albarkacin alkur'ani mai girma, muna tawassuli da matsayin alkur'ani a gurin Allah, muna tawassuli da matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka ba alkur'ani. Ya Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu na duniya da na lahira. Allah ka ƙara wa ƙasar mu albarka. Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Yobe, Allah ka albarkace ta albarkacin alkur'ani. Karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ƙara wannan gari albarka albarkacin matsayin alkur'ani a gurin ka ya rabbal alamin. Muna tawassuli da alkur'ani, Allah ka yi mana arzikin umara da hajji a bana albarkacin alkur'ani, albarkacin matsayin annabi a gurin ka ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.